To yanzu za a faɗi dambayen da za a yi gobe, ragowar na miliyan 10 nan, mutum 10 da suka rage, saura mutum 10, damban miliyan 10 da ya rage. To insha Allah yanzu nan za a yi bayani yadda za ku ji yadda wannan dambe zai kaya, kuma za a yi zaɓe. Idan aka yi zaɓe, duk wanda ka ɗauko to da shi za ka fafata wannan dambe idan Allah ya kai mu anjima kaɗan. Yanzu nan za a yi, saboda haka kuna biyu.
Gobe ₦100,000 ya sha ruwa. Wanda kuma ya kisa da wani mutum guda ɗaya za a ce na ranar Asabar, ranar Juma'a shi ma kuma yana da kuɗi ₦150,000.
To kun ji dai.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za mu yi semi final.
Ranar Lahadi akwai semi final da za a fafata.
Wanda Allah ya bashi, ya bashi ya wuce tafiyarsa, ya je ya ɗan kwanciya da kuɗin kuɗinsa, wanda zai ɗan yi aure ya aure. Babu wani kawo ya ce ɗan aure zai yi.
Eh, lalle dai kan.
Ya ce ya yi aure kawai, ka ƙara mata ɗaya ya ɗan sabon mashin.
Gaskiya ne.
To shi kuma za su shi kuma ya ce gona zai siya. Eh, ya ce gona zai siya. Eh, ai kullum kuma ya ce shi ma aure ne. Yawa ba za su mota zai siya. To ai ruwa ce zai siya mai da motar nan da ya ci zai siya mai.
Eh.
Za mu je ga zaɓe yanzu. Ina kwancin gurmana da kuma kudu da kudu da arewa.
To yanzu dai gashi nan kuna kallo, za a yi zaɓe, arewa za su fito, kudu za su fito, gurmaɗa za su fito.
Bi Sama'ila, ina bi Sama'ila, zo mana.
Biyu Sama'ila fa da alamu kyauta ta samu.
Ke Borno.
Abuja.
Ke Borno na Abuja ya ce a baka ₦20,000. Ya ce abin da ya sa ya baka 20,000, ya ce da ya yi da kai, amma yanzu ya ka zauna jihar Kano, ya ka ɗan yi mandaza har sai ake sawa mai tsada. Ya ce gidan banka ya dawo, ya ce ga 20,000 ka ƙara. Ya ce ka tsaya ka ci gaba da dambe, dan ba ne sana'arka, ba ka da abin da ya wuce sana'a ka dambe. Ya ke Borno.
Gaskiya ne.
Baka.
To ke Borno.
Ya ce yana godiya je ka 20,000 ka sha ruwa.
Masha Allah.
Wannan ya dogon nesa.
To jama'a masu sauraron mu da kallon mu, gashi nan dai za a fara zaɓe.
Za mu je ga
Eh, gashi nan kocin Gurmaɗa zai ɗauko dogon na Geza. Dogon ɗan ladin Geza an ɗauko masa, bari mu ji wa ya ɗauko. Ya ɗauko a yi kullum. Dogon ɗan ladin Geza ya ɗauko a yi kullum wanda za a fafata gobe. Za a ƙara ɗauko ma shagon auren tunga yanzu. Yanzu sai mu ji shi kuma waye ya samu. Ya ɗauko shagon bagon Musan Kaduna gar jarfa kenan, akwai ƙauniya. A ɗauko wa Manu Bala shi ma, mu gawa aka ɗauko masa. An ɗauko wa Manu, ya ɗauko yar mage, wulaƙanci kenan. Akwai jarfa, akwai jar ƙaniya kenan. Bagon Allah ya kawo ji za a ɗauka. Ya ɗauko ala bagon alkawo ji, akwai matsala. Za a ɗauko masa shi kuma yanzu za mu ga wa za a ɗauko mawa. Bagon alkawo ya ɗauko Alasan, ya ɗauko Junior Ramadan. Jar ƙaniya, wannan dambe ta haɗu ya kasan wannan dambe ta haɗu. Eh, gaskiya ne. Junior Ramadan.
Ya ɗauko Alasan garkuwar bahagon 'yan sanda. Shagon Tunga. Ya ɗauko shagon Bahagon Musa. Dogon na Geza. Ya ɗauko a yi kullum. Wani shagon garkuwa. Ya ɗauko yan mage.
To kun ji lissafin damban yadda za a yi damban kenan gobe idan Allah ya kai mu lafiya.
Gobe ɗan ba. Minti 3 za a yi.
2021, Bahagon Kawoji ya ɗauki wannan wasa a shekara ta 2022, inda garkuwar Yahayan Tarasa ya ɗauki wannan wasa a shekara ta 2020 da aka dawo shekara ta 2021 za a fafata wannan wasa a nan.
Idan kuma ba a samu koyi ba, Za su yi turmi shida su huta, gobe su dawo.
To kun ji yadda damban za ta kasance. Ko da damban ku ya kai dare, Za a iya ɗaga ta har washe gari a ci gaba. Na kuɗi Malam Abbas ke kawo muku wannan wasanni daga nan garin jihar Kano, gidan Ciyaman Mamman Ɗan Liti.
Yawa, don haka idan Allah ya kai mu gobe, kowa ya shirya. Idan ka ga tsoro, to sai ka ce na ji tsoro, kuma ka ka daga hannu a baka 100,000 ka sa a jihu da yau dan ci ka zauna.
Shikenan.
Ka yi ya ƙoƙarin ka. To, saboda mai girma gwamnan jihar Kano, kuɗi bai kare ba. Wallahi tallahi, kuɗi bai kare ba. Wani
Ga dambana tsakanin 'yar kunama da sabon gundumi. Damban mai wayo da mai ƙarfi. To, tambayin 'yar kunama, sabon gundumi. To, ga dambanan dai ana yi tsakanin dai 'yar kunama da
Idan ka ce mutum bai biyo sai
To, ga damban nan an ƙara dawowa tsakanin
A da nan ba sabon gundumi.
Sabon gundumi, 'yar kunama, ƙarfi da wayo ya biyo sa.
La ilaha illallah. Eh, subhanallah. Ka saba gudumi ko ta lalace ne? Ko ta lalace? Ko ta lalace? Ko ta lalace? Ko ta lalace?
Kai!
Ko ta lalace?
Wata kibiya.
Gashe shi kudawa. Sauran ku sai gwada 30.
Ya same shi a gindin kunne.
Ya mutu, ya mutu, ya mutu. Subhanallah. Ya mutu.
Ya ƙara samun sa a gindin kunnen nan fa.
Ya mutu, ya mutu.
Kai! An auna nukiliya, an yi saɓani.
Ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu.
Wato 'yar kunama yana karɓan abubuwa.
Ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu.
Ya rungume.
Ya mutu, ya mutu.
Wato shi ba ya fasa wallahi. Eh? Wato an ba Bagon Alkawoji 50,000, an ba Alƙanin Bello naira 60,000 yanzu nan.
Waye ce
An ƙara wa Bagon Alkawoji naira 60,000, an ba shi naira 110,000 kenan yanzu.
Ashirin ga naira 2,000, karkai ha'incin coach. Idan kwana na gudu mana kai ma ga dubu.
Wato dai yau balantiya ta samu ga 'yan dambe da kwata-kwatai.
Zo da mana.
Eh?
Ga 1,000 tunda baka da gwani. Ga 1,000.
Eh, kudawa ba su da gwani, an ba su 1,000.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne, gaskiya wai 'yan jarida mu bari a buge. Wato mu mun Ga Musa mai roƙo na shi ma za a ba shi. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wani fi ma da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, da kaga tsada.
Kai! Wato dai yau fa sunan wannan dambe Bahagon Alkawoji ya ji kuɗi. Bahagon Alkawoji shi da Alƙanan Bello ya fara kai naushi fa. Wato ya sumar da shi ba. Alƙanan Bello ya sumar da Bahagon Alkawoji. To, Alƙanan Bello ya sumar da Bahagon Alkawoji a wannan damba na naira 150,000. Kowa ya karɓi kuɗinsa dama tun kafin a buga. Ga aibo nan ma. Ga shi an ɗauko Zazu kuma. An ɗauko masa Zazu.
Wannan bawan Allah so yake ce miliyan 2 nan ya je ya sai gona. Ka ga fara bacin maka da ciwo. Kai karkare. A amma shi idan Allah ya kai naira 200,000. Jibi idan Allah ya kai.
Jibi idan Allah ya kai mu akwai dambe tsakanin Alƙanan Bello da Zazu naira 200,000. Yau yau nake so a yi. Jibi idan Allah ya kai mu 200,000 tsakanin Alƙanan Bello da Zazu. A dambe nan tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu da shi da biyu Sama'ila. Dogon Bahagon Zayyanu, biyun Sama'ila, kowa mai wayo ne a cikinsu. Irin dambansu guda ɗaya ne. Ya samu Dogon Bahagon Zayyanu sosai, shi ma ya rama. Biyun Sama'ila, Dogon Bahagon Zayyanu. Ya same shi ya yi jifa da mangare. Hey, lalle wannan yaro akwai ƙarfin naushi. Ya mangare kansa fa, ya ƙare masa soke. Dogon Bahagon Zayyanu ya hana biyun Sama'ila sakewa. A kowane lokaci ya taso yana tarewa. Ya ɗaga hannu saboda gas ya tafi. To ga damben na ƙara dawowa tsakanin Dogon Bahagon Zayyanu tare da biyun Sama'ila.
Wannan dambe ne mai kyau, kyakkyawan dambe da ba kwa taɓa tunani a wannan dambe. Kowa na iya faɗuwa wannan dambe, domin kuwa Dogon Bahagon Zayyani ya koyi dambe, ya iya dambe. Bayan sallar na ya zo da zafinsa, shi kuma bin Sama'ila shi ma fa dambensa ya fara dawowa, domin da ya ɗaga ma damben ƙafa, ina ga ya ji masa rauni ne. Ina ga ya ji masa rauni ne, ya ce kai ba zan ci gaba da damba da kai ba saboda na ji maka rauni.
To wannan mugun tsare ne. Na jiya. Kai maraga mu dawo da biyar.
To ga wani dambana tsakanin Dogon Ebola da Shagon Babba.
Ranar Lahadi na ta sama.
Dogon Ebola, Shagon Babba.
Allah zai bashi ya bashi. Sannan musan kuma shirin da zamu yi na babban sarauta. Na ce maka mai zuwa ka gaya ana ganin Bello idan yana shiga cikin rigima ta. Sarauta ta rage hannunsa ba za mu ta ka gaya masa mai zuwa ka gaya masa ya shiga cikin rigima. Sarauta gare shi na bisa wannan da kuma bawa wannan gurmar da ƙasa. Wallahi za mu ba ruwan da ƙasa.
To,
Eh?
Lafiya da gida.
Wato fa Dogon Ebola fa ya samu babba ya ɗiba. Wato fa babba ya samu kalansa.
Ya lalace. Ya fara sa wannan kuɗi ba, ya fara sa chips. Ga mai gidan shi da shi ba shi kuɗi na sa chips.
Ku ɗaga shi, ku ɗaga shi. Wato mamaki yake yi. Mamaki yake yi wayya aka shi ya kawo duka kuma aka tare shi. Lafiya lau yake. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin fima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.